Duniyar labarai.
Wani ɗan ƙungiyar Boko Haram da ya tuba ya ce bai san adadin mutanen da ya kashe ba. Abdulwahab Usman, ɗaya daga cikin tubabbin 'yan ƙungiyar Boko Haram, ya ce bai taɓa tsammanin zai samu irin kulawar da aka masa ba daga gwamnatin Najeriya ba. Usman, wanda ɗan asalin garin Bama ne daga jihar Borno, yana ɗaya daga cikin tubabbin 'yan Boko Haram da suka kammala shirin sauya tunani da halayya na DRR a watan Yuli. Da ne rundunar sojin Najeriya ta ƙaddamar da shirin na musamman na Operation Safe Corridor domin sauyawa tubabbin 'yan ta'addan tunani kafin mayar da su cikin al'umma. A cewar jaridar Punch, Usman ya ce shi ba zai iya tuna adadin mutanen da ya kashe ba saboda yawan su, amma duk da haka gwamnati ta yi masa afuwa bayan ya miƙa wuya. Tsohon ɗan ta'addan kuma ya roƙi gwamnati ta bawa sauran mayaƙan ƙungiyar tabbacin cewa za a yi musu afuwa idan har za su miƙa wuya. Isa Randawa, Duniyar Labarai.
Al'ummar musulmin duniya, barkanku da sallah. Gaisuwa kuma da fatan alkhairi.
Zuwa ga al'ummar jihar Katsina da kewaye, Allah ya karɓe mu, amin. Sakon barka da sallah ne da kuma jajantawa bisa alhinin tashe-tashen hankula da kisan mutane da 'yan bindiga daɗi ke yi a wasu yankunan jihar Katsina.
Allah ya taimaki jihar Katsina da ƙasarmu Najeriya.
Ya kuma zaunar da jihar Katsina lafiya da kuma ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya.
Wannan fa saƙon barka da sallah ne daga mai gayya mai aiki.
Sako ne daga shugaban Mai Sa'ida Foundation kuma sakataren dindindin na ma'aikatar gona da albarkatun jihar Katsina, Honorable Isiyaku Ahmad Karufi.
Fatan za a yi bikin sallah lafiya.